Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Ƙwarya Tabi Ƙwarya. Littafin shahararriyar marubuciya, wato Binta Umar Abbali. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Da sauri na ɗago kaina ina kallonta tana wani irin huci, ta ce da ni, "Yanzu Sumayya, a matsayinki na makaskanciya a gidan nan, har kina da damar da zan baki umarni ki ƙetarewa dokata? Na ce ga abin da nake so kika ce kina da uzuri." Hannu na sa na share yawun da ta tofa min a kan fuskata, na ce, "Ranki shi daɗe, ki gafarce ni. Iya bakin ƙoƙari na yi miki, na girmama ki, na baki girmanki, na rusuna na gaishe ki, baki amsa ba. To me kike so na yi miki?" Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah, muna roƙonka, yanda ka ba mu ikon fara wannan littafi lafiya, ka ba mu ikon gamawa lafiya. Mari ta kwaɗa min a kumatuna, kafin na dawo daidai ta kuma watsa min a ɗaya gefen. Idanuna suka kaɗa suka jajir. Ina jin wani irin zafi da maƙaƙi a cikin zuciyata. Ina ji tamkar na cire hannu ni ma na kwaɗa mata mari na rama. Hannu kawai ta ɗaga tana nuna ni, tsabar ɓacin ran da na kuntaka mata ya hana ta magana. A rayuwarta Gimbiya Louisa, tun tasowarta babu wanda ya taɓa yi mata abin da na yi mata. Babu wanda ya taɓa yi mata gardama akan umarninta sai ni Sumayya. Juyawa na yi zan shiga ƙofar dawakin. Ai kuwa nan take ta sanya hannu ta janyo faffaɗan wuyan rigata. A take a gurin rigar ta yage, da yake rigar yadi ce mai dogon hannu. Zanen kuma na shadda ne wanda yake da rinin Kamfala. Wannan shine yunifom ɗin da muke sakawa a cikin gidan sarautar. Kayan maza da mata iri ɗaya ne, maza suna ɗaura zani, mata kuma suna sanya wando. Sai dai duk ranar Juma'a muna sanya tufafi mai kyau domin girmama wannan rana, da kuma ranar ƙaramar sallah da babbar sallah. Sarki na yi mana ɗinkuna mu yi ado domin murnar zagayowar wannan rana. Mata sukan sami ɗinkuna na atamfa. Hannu na sa na yi saurin dafe wuyan rigar ganin yana neman saɓulewa. Tsira mata idanu na yi cike da mamaki, na ce mata, "Tsirara za ki min ne? Kada fa ki manta ke ma mace ce kamar ni, idan kin yi min tsirara a idanun jama'a tamkar kin tonawa kanki asiri ne." Wani marin ta sake bani tana famar zabga uban huci, ni kuma murmushin takaici na hannuna dafe a kan kumatuna ina kallon ikon Allah. Mutane ne suka taru a gurin suna ta faman bata haƙuri, har da masu durƙusawa. Buba ta kalla wanda yake riƙe da wata sharɓeɓiyar bulala a hannunsa, ta ce masa, "Ba ni bulalar nan." Da sauri Buba ya miƙa mata bulalar yana faɗin, "Tuba take, ranki shi daɗe." Ganin ta ɗaga wannan sharɓeɓiyar bulala za ta lafta min a jikina yasa na yi saurin fusge bulalar daga hannunta, na nannaɗe ta a hannuna. Ni da ita muka tsirawa junanmu ido. Mutanen da ke kewaye da gurin da ita kanta suka zira min ido suna mamakin ƙarfin hali irin nawa. Ta girgiza kanta tana kallon Buba ta ce masa, "Ina so ka samo igiya mai ƙarfin tsiya ka ɗaure mata hannuwanta da ƙafafuwanta. Yau na yi alkawarin sai na ga ƙarshen taurin kanki a gidan nan." Kallonta kawai nake yi tsabar takaici, ina ji tamkar na zazzabga mata bulalar da take hannuna. Ina kallon Buba ya taho da wata martikekiyar igiya, sai kawai na ji gabana ya faɗi ganin ya nufo inda nake. Hakan ne ya sa na juya bayana ina neman mafaka, sai na ga babu hali domin ta ko'ina mutane ne a kewaye da mu. Wannan dalili ne sa ne na tsuguna a kusurwa. Wasu hawaye masu zafi suka kubce min. Shi kuwa Buba babu tausayi ya zo gurina yana famar kici-kicin ɗaure min hannu da ƙafafuwa. Na dinga kuka ina turje-turje ina haure shi. Amma saboda tsabar naci sai da ya sami nasarar ɗaure ni ta mau. Gwiwoyina a ƙasa, kaina a sunkuye, na soma jin saukar bulala a gadon bayana. Amma saboda tsabar taurin kai irin nawa na ƙi na yi ko gezau. Ina.
Ina jin raɗaɗin bulalar a bayana, amma saboda in nuna mata a banza take yi, yasa na ƙi motsawa, na nuna sam ban damu ba. Ganin yadda na nuna ban damu ba da dukan da take min, Gimbiya Lawisa sai ta zaton ko ita ce bata iya bulalar ba. Rai a ɓace ta dubi Buba tare da faɗin, "Buba, zo ka yi mata bulalar nan. Ka tabbatar da bulalar ta shiga jikinta sosai ta ratsa ta. Shegiya basamudiya, dama yadda take da gansa meman jikin nan ai ba lallai bane duka ya ratsa ta." Komawa gefe ta yi tana ta famar zabga uban haki domin ba ƙaramin galabaita ta yi ba. Buba cike da bin umarni ya karɓi bulalar daga hannunta, ya ɗaga da ƙarfin tsiya zai lafta mata bulalar. Muryarsa ce ta katse masa hanzari yayin da ya ji ya yi magana. Hankalin kowa ya koma gurin da sautin muryar nan ya taso. Kafatanin jama'ar da suke gurin suka juya suna kallonsa. Ganin ya nufo gurin ne ya sanya kowa ya sunkuyar da kansa ƙasa cikin ladabi da biyayya. Har ita Lawisa sunkuyar da kanta ƙasa ta yi. Cikin natsuwa ya ƙaraso gurin, aka buɗa masa hanya. Ya shiga har inda nake a durƙushe, ta ƙasan idanuna nake kallonsa, yana tsaye hannuwansa duka a goye a bayansa. Sai kalle-kalle yake yi a gurin kafin na ga ya kalle ta. Fuska babu walwala, babu fara'a. Babu wata fara'a a tare da shi ya kalle ta. "Me yake faruwa ne? Ina zaune Hamza ya ce min ga mutane can sun taru, ke kuma kina gurin. Don haka ina so na san abin da ke faruwa." Ganin yadda ya tsira mata idanu gami da tamke fuska ya sanya jikinta ya yi sanyi. Tana jin tsoron ya tozarta ta a gaban waɗanda suke ganin kima da girma da kuma mutuncinta. Cikin ƙoƙarin aro jarumta ta ce, "Tunda nake gidan nan, babu wanda ya taɓa yi min gardama bisa umarnina. Sai wannan baƙar yarinyar mai fuska irin ta baƙar akuya. Sam wannan yarinyar ta raina ni, sai ka ce ni ɗin abokiyar adawar ta ce. Gaba ɗaya mutane na gaishe ni kuma suna girmama ni, amma ita ƙoƙarin ratse ni take ta wuce. Ina ganin kowane irin hukunci na sa a yi mata ya yi daidai da ita, saboda ta kasa mutunta ni." Wani irin kallo na ga yana yi min a wulaƙance, tamkar yana kallon wani abu mai muni. Ko da yake ban sani ba ko shi ma yana ganin munin nawa da sauran mutane suke magana a kansa. Wannan dalilin ya sa na yi saurin ɗauke kaina tare da sunkuyar da kaina ƙasa, zuciyata tana wani irin suya tare da mugun zafi. Ta ƙasan idanuna nake kallonsa, sai ya matsa fuska yake yana ƙare min kallo. A ɗan sace na ɗago kaina muka haɗa ido da shi. Da sauri na kalli inda ya tsira wa ido yake kallo a jikina. Cikakken ƙirjina wanda ke cike da na shanu na ga yana satar kallo daidai inda rigata ta yage. Da sauri na sanya hannuna na sake rufe gurin, ina jin wani mugun haushinsa a cikin zuciyata. Ni ban san me a jikina ba da maza suke lalacewa gurin kallona. Ni dai na san ba ni da wani cikakken kyau, ga kuma shegen baƙi kamar me. Ban sani ba ko nonuwana ne da ya rinjayi ƙirjina suke ɗaukar hankalinsu ko kuma mazaunaina, wanda suka cika bayana tamkar su yi magana. Ni kaina na san a fuska ba ni da wani cikakken kyau, amma tabbas a jiki na amince cewa na cika cikakkiyar macen da kowane namiji yake da buƙata. Da sauri na ɗago kaina jin kamar yana magana cikin ɓacin rai, ai kuwa na ga faɗa sosai yake yi wa Gimbiya Lawisa, gami da nuna mata mahimmancin ɗan adam. Komai lalacewar mutum to ya kamata mutum ya girmama shi. Tunda Allah ya karrama ɗan adam to kai ma dole ne ka mutunta shi. Gimbiya Lawisa cike da takaici take kallonsa, san bata zaci zai goyi da bayan yarinyar ba. Cikin ɓacin rai ta bar gurin, yaranta suka bi bayanta. Da sauri-sauri yaran nata ke biye da ita a bayanta kamar yadda ta tafi a fusace. A natse Yarima Ali ya yi umarni da kowa ya koma bakin aikinsa, cikin minti 3 gurin ya watse ya kasance babu kowa. Bayan kowa ya koma inda yake aiki, Yarima Ali yana tsaye hannuwansa goye da bayansa ya tsirawa ƙasa ido yana kallonta. Cikin zuciyata nake cewa, anya kuwa wannan gaya ɗin yana da lafiya? Kullum yana nan cikin kallon ƙasa tamkar wani makaho.
Gaskiya ina jin wannan mutumin da matsala. Duba da yadda yake nacin kallon ƙasa a ko da yaushe. Rigata na dafi, na yunƙura da ƙyar na miƙe da nufin shiga ɓangaren dokuna, na ji maganarsa. Koma ki tsugunna, ina son yin magana da ke. Cikin sauri na dawo na tsugunna na sunkuyar da kaina ƙasa. Ya ɗau lokaci kafin ya soma magana. Me yasa ba kya girmama Lawisa? Ko mahaifinki na da rawani ne a masarautar nan shi yasa kike ganin daidai kike da kowa? Maganar ta yi matuƙar yi min zafi sosai, amma sai na daure na cije domin na san bakin rijiya ba gurin wasan makaho ba ne. Ranka shi daɗe, wallahi ina girmama ta, ina mutunta ta, ina gaishe ta. Ita ce dai kawai ta tsane ni, ban san dalili ba. Ko yanzu kafin wannan al'amarin ya faru sai da na gaishe ta. Sai da na gaishe ta tukunna har sau wajen biyu bata amsa min ba. Game da maganar rawani kuma, mahaifina ba kowa ba ne a cikin gidan nan face bawa. Shi ne mai ɗaukan ɗawainiyar dawakin cikin gida na masarauta. Sunana Sumayya, sunan mahaifina Lawi. Shiru yayi yana kallonta kafin ya tuno ranar da ya dawo, lokacin da ta ce ba za ta tsaya a cikin rana ba domin tarbarsa. Ya ce, "Oke, ke ce wadda kika nuna gazawarki a ranar da na dawo ko? Kika ce ba za ki iya tsayuwa a cikin rana ba." Sun koyar da kaina na yi, gabana na wata iriyar muguwar faɗuwa. Ya ce, "Ke da kanki kin ce mahaifinki bawa ne. Wanda na san a cikin bauta aka haifi iyayensa, su kuma suka haife shi, shi kuma ya haife ki. To me yasa ba za ki yi biyayya ba da girmama na gaba da ke a cikin masarauta, kike nuna gardama da ɗagawa, da kuma nuna gadara game da rashin girmama duk wanda yake gaba da ke?" Shiru ne masa, ban iya ba da amsa ba don ban ga rashin kyautatawar da na yi ba. Iyakacin iyawata dai na san ina girmama na gaba da ni, kuma ita ma ina ba ta girmanta a cikin masarauta. To ban san kuma wane irin girma zan ba ta ba. Tsaki ya ja tare da faɗin, "Tashi ki je, amma kada ki sake kwatanta irin wannan abin da kika yi a cikin wannan masarautar. Wanda yake da mukami ko kuma ya gaji sarauta shine yake da ikon nuna gadara ga komai. Amma ba ke da kike matsayin baiwa ƙasa da sama ba, to wace gadara za ki nuna wa mutane? Kin yi sau biyu, to kada ki kuskura ki sake na uku, idan kika ƙara na uku to ni da kaina zan hukunta ki." Cike da mamaki nake kallon sa na ce, "Ranka daɗe, a gafarce ni. Wataƙila maganar da zan faɗa ba za ta yi maka daɗi ba. Ita izzar da gadara da kake magana a kanta, na ga ai ba abu ne mai kyau ba izza. Izza da buwaya game da iko ai na Allah Maɗaukakin Sarki ne. Duk wani mai mulki da shi da maƙarrabansa aro Allah ya ba su. Idan suka kauce hanya akan mulkin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su, to dole Allah zai hukunta su a ranar gobe ƙiyama. Ni kwata-kwata ban ga ma'anar wannan maganar da kai ba, izza na ɗaya daga cikin munanan ayyuka."
To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Muna ƙara tallata muku sabuwar tasharmu mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.